Yace inta wallazi ra'aitu fi kalamu shaykhina, haka abu wannan da na gan shi cikin zancen shehin fil qaulul badi. Shi qaulul badi'i faɗi mai ƙayatarwa sunan littafi. Wal qadi Iyadu, haka na gani a littafin Alƙali Iyadu fi Shifa'i, cikin Kitabun Shifa'i. Shehi ice wa banal Arabi, na gani a littafin Ibn al-Arabi fil Qabas, wani littafi ne da ake kiransa Kitabul Qabas. Shi Qabas dosana kenan. Eh, shi ma ya dosano daga wani littafin yake kiransa Kitabul Qabas. Wal Ahkamu lahu, da kuma wani littafi da ya kiransa Kitabul Ahkamu, shi ma nasa ne. Wa bani Sayyidin Nasi, da kuma littafi ne shi ma da ike kiransa da haka. Wa gaire yazidu ala arba'ati mi'atin, ya ƙara akan guda 400 a cikin duk waɗannan littattafan. To sunayen ya ƙara akan 400. Wa qad sadartu, shehi ce na jeranta ta, sadara jerantawa kenan, sarada saradtuha, na jeranta ta murattabatan, abu kuma jerantawa adafu tafsirin kenan, abu ɗaya an kawo shi da suna guda biyu. A me na jeranta, in ji shehi? Ala huruful mu'jami, abu saharafai na huruful ijaiya, min al alif ila al ya'i, tun daga alif haƙi zuwa ya'i. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tsira da aminci su tabbata ga annabi. Wa alam, kai sani, kama anna lil asma'illahi ta'ala asrarun, kamar yanda sunayen Ubangiji maɗaukakin sarki ike da asarce asirce, wa khususiyatun, ike da khususiyya, wa fawaidu, ike da fa'idodi. To li kulli ismin khasin bihi, ga kowane suna na Allah an keɓance shi da wannan fa'idar da wannan asararun. Haka zali asma'in nabi sallallahu alaihi wasallama asararu, haka sunayen sayyidina Rasulullahi ike da asararu, wa khususiyatun, ike da khususiyoyi, wa fawaidun, ike da fa'idodi. Li kulli ismin khasin, kowane suna akwai fa'idar da yake banta da shi, bihi, da shi, ya zaharu laka bi qadar inayatika, ina bayyanan maka ne gwargwadon keɓantar darajar ka. Ka samu dai sa shehi faɗa haka, masu ido da ƙwallon sukan iya gane fa'idar sunan. Akwai wani Malam Nasiru da aka yi a nan Kumbotso iki. To sai Allah ya hore masa wani Bayarabe yana ƙaunarsa, sai ya zo gurinsa, sai ya tadda Ma'an Nasiru ya shiga cikin jazaba. Sai ya ce, "Ma'an Nasiru, talauci ta ishe ni," in ji wannan Bayarabe. "Me zan gaya Allah ya fitar da ni daga bakin talaucin nan?" Saboda wannan mutu Bayarabe yana neman kamar zai rida. Sai Ma'an Nasiru ya ce da shi, "Wane ne ni?" Ya ce, "Muhammadu Nasiru." Ya ce, "Sunan wa?" Ya ce, "Sunan manzan Allah." Ya ce, "To annabi kowane suna daga sunayensa akwai asararo, akwai kuma wani abu ke wata hususiya kamar da sunan Allah ke da hususiya. Samu allo rubuta Nasiru Nasiru, ni ba Muhammadin ba, ni da aka sa sunana, za ka fita daga talauci." Yanzu duk Legas a inda yake ba mai kuɗinsa, kuma Nasiru Nasirin ya rubuta. To masu ido da ƙwallon ne da ko mu sani ba ko su shehi za su yi mana raba. Masu ido da ƙwallon su ce su rubuta sunana, haka aka yi na nan Kumbotso. Malamin ya zo yanzu ya mutu, an kiba mata tukunya burabu. Ce rubuta Nasiru Nasiru, ba Muhammadu, Nasiru Nasiru ni rubuta alfarman wancan Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya rubuta ya sha, sai ya fita daga talauci.
Amma me yasa me yasa ya samu abin da yake so?
Mutumin yanzu Yaƙini. Mutum yanzu ka gaya ka je ka ji dan iska ina nan a ƙauye, wani zai ce rubuta sunan nan, abin an hamɓarar talaucin ba zai rabu da kai ba tub da taya can kuma gaskata.
A ba zai rabu da shi ba ko ba zai rabu
Ba zai rabu da shi ba. Alawa da lada. Sai ce wa muhabbatika, kuma za ka samu wannan darajar ne ta asararin sunan sayyidina Rasulullahi gwargwadon soyayyarka ga annabi, waƙati da'ika, gwargwadon koyinka da annabi, wata shabbafika. Kaji shaida yake malamin luga ne, sai ɗauko kalmar nan ta ishiriniya da ya ce tashabbasu na ratayuwa, da irin ratayuwarka yadda ka rataye bi sunnati, da bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. Wa min azimi asrari, ina daga mafi girman asirce asirce sunan manzon Allah, qaulul lahi, faɗin Allah fil Qur'anil Karim, ya ayyuhal mudassir. Me dalilin saukarta? Rufa'i yana makirketa da bargo, bargon mara gezan ya rufe kansa.
Sai ya dinga, "Khadija, rufe mun kafata." In ta samo ta rufe kafa, sai ta ce ai guntu ne, ba zai rufe kan ba. Allah ya ce ya ayyuhal muddathir. Menene gaba? Qumul lailu ko?
Qum fa anzir.
Qum fa anzir ko? Waccan muzammilu shine qumul laili. Saboda haka ya ce ya mai rufa da bargo mara giza, tashi ka je kai gargaɗi. Wannan rufe kan da ake tashi, wancan abin da ka gani a cikin kogon Hira, mala'ika ne na musu ne ya zo Musa kafin kai, tashi ka je kai gargaɗi. Ba abin da Allah zai maka, ba kuma abin da wani zai maka. To wannan muddasiru din akwai asararo a cikin ta. Masu ido da kullun sun san waye muddasiru, sun sanya ake tasarrafi da muddasiru. Shehi ya kawo misali domin a ciki waɗannan suna daga manyan sunayen. Ya ayyuhal muzammilu, ya kai mai rufa da bargo mai geza, zai rufo tun daga kan har kafa. To shi ma muzammilu ɗin nan, tazammulin suna na tazammuli akwai asararun da ike ciki. Ya ayyuhar rasul, ya kai wannan jakada. Dama duk inda ka ji Allah ya ce ya ayyuhar rasul, ina faɗa wa Annabi Muhammadu cikin ban girma, cikin jin kunyan manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
Ya kai wannan jakada na Allah. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi. Jahidul kufara ko wal munafiqin. To kaga ya ayyuhan nabiyyu, annabiyu ai martafa, abin da ya ɗaukaka, ya kai wannan maɗaukaki, ya kai wannan mafifici. Wa amsalu zalika, da iri irin waɗannan ji shehi ya ce kasiratu, suna da yawa, fil Qur'ani, a cikin Alqur'ani. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillah.
Ba da lada.